Musu kyakkyawan canji. Idan mutane suka ƙi canjawa, to sai Allah ya bar su cikin wahala. Kamar yadda yake faɗi a Suratul An'am aya ta 55, ya ce wa kazalika nufassilul ayati. Allah ya ce haka muke wa ayoyinmu dalla dalla, walitastabina sabilul mujrimin. Da wannan dalla dalla ne hanyar mutanen wofi za ta bayyana. Idan ko hanyar mutanen wofi ta bayyana, ta mutanen ƙwarai ma za ta bayyana. Ga mutanen ƙwarai ga inda suka nufa, ga mutanen wofi ga inda suka dosa. Kai za ka zaɓi suwa za ka bi, domin lahira ka ce kuma al'amarinka ne. To kaji, kamar yadda na ambata, canjin gwamnati ba shi ke canja halin da muke ciki ba, duk da ɗaya ce daga cikin hanyoyin da ake samun sauƙi. A'a, sai an wayi gari ranar da jami'an gwamnati suka daina cuta. Idan jami'an gwamnati suka daina cuta, za a zauna lafiya. Yau idan ka ba mutum uniform ya zama soja, ko ya zama ɗan sanda, ko ya zama immigration, ko ya zama customs, ko ya zama Road safety, ko ya zama VIO, kamar ka ba shi lasisin cutar waɗanda ba su da irin wannan kayan. Jama'a muna ganewa, wani yakan ɗauka kansa ma yake wa aiki, don haka ya ga damar ya amfani da rigar bayan albashi ya sake karɓar wani abu. Wai yanzu wannan ne yake cewa ana cuta a ƙasa, kai kuma wane ne kai? Eh? Idan ana ce shugabanni macuta, kai menene kai? Ka faɗa mana sunanka, mumini ko me? Mutumin kirki ko na banza, ka faɗa wa kanka sunanka da kanka. Ashe kenan dole sai jami'an gwamnati sun canja. Idan kana EFCC sai ka canja. Idan kana can wuri kaza an liƙa ka sai ka canja. Idan muna so mu ga canji a ƙasar nan jama'a, sai mun zama 'yan ƙasa na gari masu amana. Mutane masu sana'ar hannu, sai idan kun canja kun daina cutar da kuke yi. Ko jiya ina yin wannan bayanin, a cikin masu sana'ar hannu mutum 100 da wuya ka samu biyar masu gaskiya. A mutum 100 mai sana'ar hannu da wuya ka samu biyar mai gaskiya. Ana ganewa? In ka ce za a yi ma gyaran wuta a gidanka, abinda ake sai da waya naira 50 yadi, sai ce maka naira 80 take, kuma zai siyo yadi 200. Ya ƙara wa kansa 30 30 sau 200, kuma ka biya shi kuɗin aiki. Ya ce wannan ya lalace bai lalace ba, a biya shi kuɗin aiki, a ba shi kuɗin waya ya ci, kuma an jima a zo teburin mai shayi ana zagin shugabanni da shi. Yana cewa ai shugaba kaza, ai ɗan iska ne, kai kuma ɗan banza ko? Ko ba haka ba? Shine magana. Kenan wannan da ya ƙara naira 30 30, ran da aka ba shi biro aka ce shine ministan wuta, ya kuke gani? Ai ya wuce batun satar 30 30, yanzu nawa zai sata? Sai dai biliyoya da miliyoya. Idan ka kira mai gyaran famfo haka zai maka. Bai daɗe ba na ba mai gyaran famfo kuɗi, nawa za a gyara? Ya ce 5,000 komi da komi. Na ɗauka na bashi, ban sake ganin shi ba, sai dai ni nake tafka kira. Ya tafiyarsa kawai, ya banni da aikin. Muna ganewa? Haka nan masu kanikanci, abu bai lalace bai ce maka ya lalace. Mai gyaran AC, abinda ake saidawa dan maiko menene, dan maikon AC, gwangwani naira 2,000, ya ce 4,000 ake saidawa, kuma guda biyu yake so. Da ya tashi zuwa da guda biyun sai ya zo da ɗaya empty, ɗaya mai ma a ciki. Ina tsaye ina kallon shi. Ya ɗauki mai amfanin ya ɗan saka guda ɗaya, sai ya haɗa da na gwangwanin sai ya jefar. Kai ka ce an zuba gwangwani biyu an jefar da su. Duk wanda ya kalla san wannan gwangwanin ba komi cikinsa. Wannan fa da shi ake zagin shugabanni, wannan azzalumin kasurgumin azzalumi. Kuma a bashi kuɗin aiki daban, kuma kullum yana nan cikin wahala. Wahalar ba ta canja mashi, saboda inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Baya da za ka ce shugabanni ba su da laifi, baya da za ka zo gida ka ce mai gidan baya da laifi. Dole shugabanni suna da laifi, kuma muna faɗan wannan laifin nasu su ma su ji su gyara. Amma mu ma mabiya ya mu ya mu, malam ko lebura ne ka ce ai maka diga 1 feet, idan ya ɗauko 1 feet ɗin kafin ya kai ƙarshe mai da shi half, ya rago shi, kuma ba haka aka yi da shi ba, ba zai yi abin da aka ce ba. To kaji, direba ya zo ya loda mutane a tasha, ya ce zai kai su Zaria, ya sauke su a Kaduna, ya sa su a wata mota. Ba haka suke yi ba. Ya loda mutane zai kai su Kano, ya ce ya sauke su a Zaria.
Wasu irin al'umma ne mu wanda ba ma iya zama lafiya sai mun yi cuta, kuma wai muna so mu ga da kyau? Ta yaya? Masu dai sana'ar hannu ba wanda ya kai su dama ta cin halal. Duk wanda Allah ya ba sana'ar hannu, Allah ya ba shi damar cin halal, amma in ya ga dama. In bai ga dama ba, ta cin haram yayi kai. Su 'yan kasuwa mu ba sai ka yi magana a kansu ba, su ne rabin masifar da muke ciki. Yana da wahala ɗan kasuwa kaya su tashi bai ƙara ma kuɗi ba, amma in suka sauka, kafin ka sani sai ka ji jiki. Har shawara suke karfa mutane su san kaya sun sauka, za a ci gaba da saida muku akan farashin tsada. Sai ran da wani ya gano ce, eh, mu ma muna so daga ɗauka ta gaba za mu sauke, bayan sun daɗe a haka. Wasu irin al'umma ne? Na sha ji ana tambayar Dangote da BUA, a tambaye su a ce me yasa azumi in ya zo fulawa da suga da sauran suke ƙara kuɗi da taliya? Su ce wallahi ba su sani ba, waɗannan mugayen da ke tsakani su ke zaluntar mu, saboda ƙasar ba ta dace da gwamnatoci na kirki ba. Akwai ƙasar da baka isa kai haka ba, baka isa ba. To kaji haka in ka zaga gidajen mai, cuta iri-iri. Kai malam, ranar tashin alkiyama in ka sha za ka sha kallo, idan baka sha ba a sha kallon ka. Allah ka sa mu sha, Allah ka sa mu tsallake. Don haka ya ku yan uwa, mu sani cewa babu alkhairi ga wanda baya kallon baya, baya kallon jiya, baya bibiyan kurakuransa. Allah ta'ala ya ce mutanen kirki su ne idza fa'alu fahishatan, in suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu suka aikata wani sabo, zakarullaha, sai ko su tuno Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su koma suna neman tuba, suna neman gafara, saboda sun san cewa wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wanda ke gafarta zunubi idan ba Allah ba. Mutanen kirki, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, mutanen kirki ba su dogewa akan laifi. Yanzu dai da yadda kowa ya ji, idan ya je shago ya gyara, kai ma an jima in an kira ka gyaran famfo ka gyara, kai ma idan an kira ka gyaran wuta ka gyara halinka, kai ma bakanike ka yi gyara. Malam, sai da wani yaro mai faci ya yi suna, duk waɗanda suke da motoci dai a area da nake, kowa yanzu ya gano yaron nan in ka kai mai facin mota ka zai ce ma faci 10 ne ko 8 ne, saboda ya karɓi kuɗi a hannunka. Kuma aka waye gari mutane sun ƙaurace sun daina bashi. Ai yau da gobe bata bar komi ba. An gano shi macuci ne, azzalumi ne. Haka kawai motar ka ba abin da ta yi, sai ce maka ai bakin ne ya kaza, sai an canja bakin kaza, an can abubuwa dai ga sunan. To kaji, a kai mutum gidajen masu 'yan kuɗaɗe, tunda ya ga suna da kuɗi da 'yan kujeru masu kyau, ya ta musu lissafi na banza, ya karɓe kuɗaɗensu ya tafi. Kuma yadda ya shiga da talauci haka zai fita da talauci, ba zai canja ba, yana nan a talauce, yana nan a wulaƙanci. Allah ya gyara zukatanmu. To amma mutanen kirki in sun ji wa'azi, Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba su dogewa kai. To kaji, ai ba aikata zunubi ba, dogewa kai. Amma idan ana tuba ana komawa ga Allah, al'amura za su yi kyau. Sai dai matsalar mu 'yan Najeriya, sai tuban yana mana wuya. Allah ya sa mu gyaru. A daina misalin 'yan Najeriya a cikin masu aikata laifi a duniya. Ɗan Najeriya ya yi suna wurin aikata miyagun laifuka ko ina. Ko Saudiya ka je, mutuncinmu ba mai yawa ba ne. Duk wani dokar da aka hana a taka, mu muna takata. Ɗan Najeriya. To in ba ɗan Najeriya ba, wa yake mijin ƙarya? A Najeriya ne za a yi ma mata ƙarya, a yi mata mijin ƙarya don a tsallaka Saudiya. Ana ganin abin wasa ne. Wato rashin mutuncinmu ya kai har addini muna shiga cikinsa. Aure wasa ne? Idan da aure wasa ne, za a matsa mana kowa a haife shi ta hanyar aure? Tun da kaga Allah ta'ala ya ce a haifi kowa ta hanyar aure, magana aure ba wasa ciki. Amma sai a yi maka mata ƙarya, ita ma a yi mata mijin ƙarya, kai maƙaryaci, ita maƙaryaciya. To kaji, haka ake tafiya. Ɗan Najeriya, la haula wala quwwata illa billahi. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya ba mu iko mu kiyaye. Don haka ya ku ƴan uwa masu daraja, kasancewar tuɓuwa daga zunubi da ainihin yi wa kai faɗa da ainihin riƙe zuciya, riƙe linzamin zuciya, Yana daga cikin abin da yake kai bawa tudun na tsira. Allah ta'ala ya faɗa mana cikin Suratul Hashri aya ta 18, yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta tsaya ta leƙa ta duba ta gani me ta aikata dan gobe. Yau da muke zama, idan aka ce maka gobe alkiyama kana da abin da zaka nuna, ina da abin da zan nuna, ko dai haka za mu je hannu babu komi? To kowa ya je ya duba, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah ta'ala mai ba da labari ne, masani ne game da abin da kuke aikatawa. Babban sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kara masa yadda, yace: inni akrahu an aral insana battalan. Kai aiko ni bana so, ina kyama in ga mutum yana zaman banza. Ba na son ganin ɗan zaman banza. Na wani ya ce lazy, lazy youth, lazy. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ina kyama, na tsani in ga mutum ɗan zaman banza, shi kawai zaman banza yake. La huwa fi umuri duniya, shi dai ba aiki yake ba don gina duniyarsa, wala huwa fi umuri al-akhirah, ba aiki yake ba don gina lahirarsa, ɗan zaman banza ne. Kuma ku lura, waɗanda suka fi zagin mutane da yin gulma da haɗa munafunci 'yan zaman banza ne, 'yan zaman banza, 'yan zaman kashe wando. A zauna a zagiwa ne, a ce ai tun da ka gan shi da kaza, ai na wani ne ina sauraren shi yana cewa ai wane da ka gani nan da nan yayi kuɗi ɗan luwaɗi ne. Wannan maganar taka bala'i ne gare ka filin alkiyama. Ɗan luwaɗi ne ko? Bi ma'ana ka gan shi da idonka yana luwaɗi, har ma ya samu kuɗi a ciki. Kai malam, ka kafto kanka bala'i. Yawwa, in kana da kunya ka je ku warware tun a duniya. Wato wane ya samu kuɗi ɗan luwaɗi ne. Hai subhanallahi. Ka san dai wannan ɗan zaman banza ne, inda yana da abun yi da wuya ya kalli wane ma me yake ciki bari har ya san ɗan menene. Amma da yake ɗan zaman banza ne, Allah ya tsare mu da 'yan zaman banza. Abdullahi dan Mas'ud ya ce kyamarsu nake yi. Matasa sun koma 'yan komedi malam, matasa sun zama 'yan wasan kwaikwayo, sun rena kowa, ba su ganin kowa da mutunci hada malamai. Da ka shiga Facebook, da ka shiga TikTok, sai ka ga yaro ƙarami wai shi ma ya yi irin gemun malamai, farin gemu da waye da malin malin, ya fito yana kwaikwayon malami. To abai da abun yi, ga hadda Qur'ani bai yi ba, ga hadda hadisai bai yi ba, ga koyon sana'a bai yi ba, dole ya riƙa ɗaukar hoton wanda ya girmi ubansa, ko ba ka ba, yana mushi wasan kwaikwayo. Ya haka malami kaza yake yi, Allahu akbar. Addini ya koma abin isgili, kuma wannan abin kafirci ne, isgili ga addini, amma su ba sani ba. Yara ƙanana cin mutunci iri-iri, ba wanda ya rage da sauran mutunci a wurinsu. Dole ku sa ido kan 'ya'yanku wallahi. Dole ku sa ido, kai ka san yadda kake wa ɗanka yau, mahaifinka ba haka ya maka ba, da baka zama na ƙwarai ba. Kuma kenan ka san irin uba da kake so ka haifar, uba ne malalaci za ka haifar nan gaba, wawan uba, haka za a yi nan gaba, tunda yaron uban wani ne watan wata rana, kuma wawa ne ga nan, sakaka da shi haka nan. To kaji na wani yare wai Indomie generation. Allah ya sauwaƙe. Yara sun zama abin da suka zama. Ya kai ɗan uwa, ka taɓa yin tunani, ka duba ka leƙo lahira, ka ga abin da ka gabatar a wurin Allah? Za ka so a tashe ka gaban Allah ɗan kwamedi? Za ka ji daɗi? Idan aka tara maka aikin da kai a duniya a gaban Allah, kana ganin aikin zai burge ka? Za ka yi murna da shi? Za ka yi farin ciki da shi? To wannan ya rage naka. Allah ta'ala ya ce afa hasibitum annama khalaqnakum abasan. Allah ce kuna ganin mun halicce ku ne dan wasa? Dan wasa muka yi ku, wa annakum ilaina la turja'un, ba za ku dawo nan ba. Kai tabbas za mu koma ga Allah. To kaji, a ranar alkiyama idan ka tsaya gaban Allah da ɗan abin da ka zo za ka tsallake, kana ganin za ka kai labari? Kai ga ma dai wata tambaya. Yau ina matasa, ina kafafen watsa labarai na zamani, ina nufin Facebook, Twitter, TikTok da ire-irensu, kafafen watsa labarai na zamani.
Ina matasa, ina wannan aiki? Idan ka leƙa, ba abin da ke ciki sai giba da annamimanci. Wane ya zagi wane, wane ya faɗi sunan wane, wane ma ya ci mutuncin wane. Ba abin da za ka gani a ciki, a kazibun waftira'atun, ƙarerayi da ƙirƙire-ƙirƙire, wane ima wane ƙarya, wane ima wane ƙarya. Kai, idan mutum ya lalace yana iya zuwa ya kafa kyamara a bayin wani, ya ɗauko hoton shi tsirara yana wanka ya watsa wa duniya, wai yana faɗa da shi. Bari alƙiyama ta tsaya, duk wanda ya kalla, zunubin wanda ya kalla yana account ɗinka. Mutuncin wannan da ka taɓa, ba ka da abin da za ka biya, sai dai in ka je ka san yadda za ka cire abin a duniya. Malam, idan mutum ya lalace fa, wani kasuwa ya je sai ya ɗau hoton ledar da ya je kasuwa ya yauce fa ne ya tura duniya. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, na tsani 'yan zaman banza, 'yan zaman kashe wando, lazy youth. Duk wanda yake da aiki ya san daga inda ya fito, inda yake yanzu da inda ya dosa, bai tsayawa ɗaukar hoton wani ko bidiyon wani, bai tsayawa don yana da aiki gabansa. Malam, matasan da suka gina wannan addini yara ne ƙanana. Mu'azu ɗan Jabal, manzon mu Annabi Muhammad ya sa shi gwamna yana da shekara 19. Shine gwamna, shine limami, shine alƙali a Yaman. Yanzu ɗan shekara 19, in banda cin indomi akwai abin da zai maka? In banda latsan waya, ɗan shekara 19 mai amfanin shi? Da wuya ya maka wani amfanin kirki sai ɗaya ɗaya. Ina gaya maka wannan. Shekara 19, gwamnan ƙasar Yaman gaba ɗaya, limamin ƙasar, alƙali, ya koma ga Allah yana da shekara 33. Ɗan shekara 33 ya ba duniya misalin da har duniya ta daɗe sai an ce Mu'azu ɗan Jabal. Abdullahi dan Mas'udun nan duk yara ne. Abdullahi dan Abbas, annabi ya rasu bai wuce shekara 10 ba, amma annabi na rasuwa shi kaɗai koma jami'a, shine malamin tauhidi, shine malamin tafsiri, shine malamin fiqh, saboda bai yi zaman banza ba, bai yi zaman banza ba. Amma yanzu an ƙyale yara sai dai ci da kwanciya. To kaji, kai, abubuwa fa sun riga sun taru. Idan ka leƙa social media, ba abin da zaka gani sai giba da annamimanci, ƙarya da ƙirƙire-ƙirƙire. Idan mutum ya watse ya lalace, sai dariya da isgili. Duk wani abin da zai sa dariya, a nuno hoton gwamnawa ne a kyakyace da dariya, a nuno hoton wane a kyakyace, abin da ake yi kenan. To kaji, alhali a cikin Alkur'ani, Suratul Hujurat ta aya ta 11, Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kada wasu mutane su yi wa wasu mutane izgili, ko domin tsawon su, ko domin gajartar su, ko domin kabilar su, ko domin yadda suke, ko domin talaucin su, ko mulkin su, ko wani abin da Allah ya ba su. Allah ya ce kada wasu mutane su kalli wasu mutane su yi musu izgili, asa an yakunu khairan minhum, wa'inda kuke tsokanan nan suna iya wuce ku. Mata kar su yi mata izgili. Kai, yau al'amari ya lalace. Yau za ka samu yara ƙanana sai su je su haɗo bidiyo, shakwa ne ko daktawa ne ya yi mawana wankin babban bargo. Shi ko ba ku gani? A haɗa bidiyon wane, yanzu fa za ka ga bidiyon kawai ga nan kana kuka, wane ya ma wankin babban bargo kana kuka, har ma ga hoton hawaye. Kuna ganewa? Wane ya yi wa'azi shekara ɗaya ta wuce, wane ya yi wa'azi wata 6, sai a ɗauko wa'azin wancan da wa'azin wancan a ce wannan da wannan yake, sai a haɗa rigima. Yara ƙanana, wai ashe kuɗi suke samu da haka. Idan an kalli bidiyon suna samun kuɗi, aiko za su sha wuya can gaba. Allah ya sauwaƙe. Haka da yake yi yara ƙanana. Eh, ya kai matashi, wannan kilif da ka haɗa ka aika duniya yana tafiya, asusunka yana cika, yana yawo, asusunka yana cika, amma da zunubi, don ba domin Allah ka yi ba, domin cin mutuncin addini ka yi. To kaji, malam wane yau ya zagi malam wane, yau malam wane ya yi ma malam wane kaza, gobe malam wane. Kai jama'a, wannan wace irin fitina ce? Wani irin zamani ne? Allah ya gyara zukatanmu. Daga ƙarshe, ya ku ƴan uwa masu daraja, mu tuna da faɗin Allah ta'ala da ya ce wa inna alaikum lahafizi. Akwai waɗanda aka sa suna biye da ku, kiraman katibi, masu rubutu masu daraja, mala'iku suna tare da ni, suna tare da kai. Duk abin da ka rubuta A Facebook ko a ina ne, duk abin da ka faɗa, duk abin da ka aikata, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'aluna, suna sane kuma Allah ya sa su yi aiki a kanka. Shi yasa idan za ka yi abin da za ka yi, ka kalli waɗannan ayoyi kuma ka kalli makoma al'amarinka gobe. Addinin Allah addini ne wanda Allah ya kawo shi don mu gyaru mu shiga aljanna. Daga ƙarshe maganar dai da Umar ɗan Khattabi yake faɗa, ya ce hasibu anfusakum qabala an tuhasabu. Kowa i binciki kansa kafin a tasa shi gaba a filin alkiyama a bincike shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa amalana minar riya wa alsinatana minal kadhib wa ayunana minal khiyana waj'alna minar rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.